وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 16 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Saba, aya ta 10. Alaikum salam. Yarawnahu. Maganan daidai take, sai dai ma'anan ne. Wanne aya ta tara ce? Ta farko bakwai ko takwas? Takwas. Iftara ne kenan. Ta tara ka ce? Bakwai kenan, ita ce ta ɗaya. Ba karatun jiya ba? Oh, ka tafi ba an hana tambayan jiya ba. Jiya an hana, an soke, duk da an tafi can gaba ana ganin kamar wata munasaba sai ta zo. Ai ina ga kamar ka haɗo kan kare da kan doki, kalman ba za ta ba da ba. Ya rauna. Daga tun da alhamdulillah ne aka fara da ita. Lahu ma fi samawati ya'lamu ma yaliju fil ardi ma fi samawati. Kaga aya ta mace hatta alaman ayan ba a'a ba bare gari kadan kawo zargin sa ban gaurin ba. Kuma ma yanzu da minas sama'i ne kace lahu ma fi samawati, babu lahu ma fi samawati ayatan. Ya'lamu ma yaliju fil ardi ne wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ar-rahimul ghafur. Sakin layi ko layi na uku. Aya na farko layi na uku, lahul mulku lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Wa amma zuhuru wa lahu mulku samawati. Amma zuhuru wa amma zuhuru hamdihi fi darin na'im, matsalan Ko daga nan ne za a je samu. Da shi ne da aka ce wa amma zuhuru hamdihi fi darin na'imi was thawabi wa dhalika shay'un qad tawaradat bihi al-akhbar wa tawafaqa alayhi ad-dalil as-sam'i wal aqli fa innahum fil jannati yarawna min tawali ni'amillahi. Abun na jerowan jerantuwan ni'imomin Allah, jeri jerin jerin ni'imomin Allah. Waliya ba'daha ba'dan. Tunda sun tambaya tambayan ƙarshe, tambaya ma ba ta ƙa'ida ba, na soke. Sai an gama, in an tashi rubuta ka tura. Da na ce rubuta tura, sai ya yi ɓanda wurin da ake karatu na to karantar mu in ba ku na gani a idan karanta ta 10 ce ai. Walaqad ataina Dawuda minna fadla. Ya tabbas ataina Dawuda fadlan. Mun ba wa Dawudu daraja. Fifiko, fifita daga gare mu. Muƙamin na Allah ne, wani ba ballata na wani ce zai ƙwace ko zai hana. Wanda ya ɗaga shi ne ko ɗagagge shi ne wanda Allah ya ɗaga. Ɗaukakakke shi ne wanda Allah ya ɗaukaka. Amma in mutane suka taru suka ɗaukaka mutum, su da nan wata da sai su taru su ce sun kore shi. To amma Allah ne ya ɗaga ka. Nemi daraja wa fa idza sa'alta ayya shay'in fas'alillah. In ya baka shi kenan. To ga Dawud. Muƙaminsa daga nan har lahira. Zai je da shi. Ya jibalo awwibi ma'a. Ya duwatsu awwibi ma'ahu, ku bautatawa Allah tare da Dawud. Subhanallah. Kamar yanzu ne ladan ce as-salatu ba as-salatu khairun minan nawm ba, aje ma as-salatu khairun minan nawm duk ɗaya ne. Hayya 'ala salah. To ai kaga cikin masallacin nan kowa dole ya tashi. Wanda ke kwance ce malam malam kaji an kira sallah. Mata da suke hayaniya sai a je a same da ce mata an kira sallah, kowace ta yi alwala. Ba wani mutum da zai zo da baronsa ya gaji da yawon rana yawon tallace, malam an kira sallah. Ce ni ba sallah na zo ba, hutu na zo in ce to nan masallaci ba wurin hutu ba ne, ba wurin sallah ne. Amma zantowanka kana saide saide kuma nan ɗakin Allah ne, zafi yayi zafi zauna ka huta, amma yanzu aikin Allah ya zo. Mai ɗakin ya yi kira. Dole ka tashi. A haka in an zo liman ya tsaya ya kalli sahun farko, in an yi cunkoso ya kwashe. Ba bola ka ce ba amma ba. A dawo sahu na biyu ya zama ya yi daidai. Inda yara suka yi yawa sai a ce to baban wane bi ka saita min sahun nan daga farkonsa har ƙarshe. A'a kai ma je kai ba da kai ba. Kai ne baban wani. Ya ce ainihin misalin mai ya kashe ce baban riɗi bi like ba an samu abu turabu ba ballatan ari. Sai duba wa yake nan wani baban riɗi layi layi nan gaba kiɗan na son gaunin ya daidai. Wani ba zai kalle ni nan a gabana ba ya ga fiska. To bismillah mun aya sai aka min ya gama yi haka. Eh haka in ka yi sa'a ko wata rana ka yi sa'a ta za ka raina kanka. Kai malam ta daidai. Me za mu yi sallah kake waige waige? Ka tsaya nan inda ka tsayar da kai. Ajiye kafarka nan inda ka ajiye ta barka kawai ga. Sai an gama min da sahun farko, sahu na biyu, sahu na uku, sahu bakwai ne an kusa kaiwa ƙarshe. Sun ce wane Shi kuma wancan ga ɗan rogo. Je wajen alwala, wajen yara yaran na kaf da kasa ne wurin alwalan nan ka faso musu. Kai kuma baban kaza, gangara min bayan can baban atamfa. Zagaya min bayan can gaba ɗaya ka tabbatar da kowace mace tana layi. Kaga masallaci yayi ne, yayi tsit. Sannan in sake wani sauti mai ƙarfin da ya fi wancan sauti a daidaita. Idan na ce maka a daidaita, ba sun koyawa za ka yi. A ce wani an ce wa Igala daidaita sahu, miƙe ka daidaita sahu, daidaita sahu Igala tashi. Daidaita sahu ya yi ƙaƙi ne ka sani. Saboda mu ai mutane ake so su gane. Mutane ake so su gane ai. Yau ba wannan shine daidaita sahu wani sai sun kuya. Ai ma baka sun kuya ma bai sun kuya sosai. Sai ka duba yan yatsu sun kuya za ka yi ka duba sosai yau wato duk kowa ya san kuya sannan sai miƙe. An ce a daidaita sauka sun kuya. Na shekaran bari ya zama ka na fi son da ma na samu wanda ya son kan harkar sosai, wanda abin yake masa ciwo, yake baƙin cikin wannan abin an ce daidaita sahu sai ka san kuya ka kalli kafa. Ba don dai ba, ba don ba ni zan tashi daidaita wannan sahu. Wa zai warke min hawaye na, share min hawaye na? Wannan yayi amma bai share min hawaye. Ko Alhaji Muhammadu Kabir. Yawwa. Yanzu za ku ga daidaita sahu. A daidaita sahu. Ya kaka je da nisa ba, ba za ka yau. Kada ta. Daidaita sahu. Wannan bai baje ka. Ai su yabin da suke kallo in an ce da ya sa bai kalla na ƙasa da gwiwarsa da diddigin inda ƙafarsa yake shine daidaita sahu. Badalan ka miƙe ka tsaya ƙirjin ka ya fito a matsayin namiji da kai. Ai kun ja sai na miƙe. Zaman ka ba ta kawo kanka ba. Idan misalin ka ce mutane a daidai kai ba ta kawo ba ta haɗu da kai ba. In ka ce jama'a istawu istawu sai haka. Ba shi ne daidai su nan ɗinka da nan ake so yi haɗu da kafa da ɗan uwanka. An kafa ka wannan kaɗan jawo ta zama daidai an tsaya daidai kada ka yi haka. Ku daina dariya, in kuna dariya har abada ba za ku gyara ba, har ku koma ga Allah wannan sunan. Har ku koma ga Allah ba za ku gyara ba. Duk wanda ke faɗin kuskuren wani yana dariya to ba zai gyara ba haka har ya koma ga Allah. Me haka? Ka saki hannunka sosai kawai. Idan ka saki hannunka aka ga wurin gaba ɗaya wancan ya bulle wannan mai ƙarfi na nema mana ce kai. Kun yawa. Ya ma mutu. An yawa. Ba sallah an ka zo sallah ba ya ce a ce da liman auri baka fara kyarma ba. Liman ya fito baka fara kyarma ba har kana wani sakin jiki haka. Kai ne liman ɗin ko shi ne liman? Ai da zarar aka ce ka ga liman to dole ne kawai kana Allah Allah kwashi lafiya. Ko kai haka. Duk wannan ba magana da tsayawa aka ce ka tsaya kawai. Nan ɗinka nan ɗinka kafa ka ta dire ta kai haka kawai ka tsaya haka ka saka ban ɗinka an ce a yi kabbara sannan za a yi kabbara gaba. Amma ce da wancan shekaru in wancan a daidaita sai a dinga haka. In a daidaita saki ya yi haka waya ka aiko mai ya daidai. Ba daidaita tsayuwa ne ba. Sahun yi saiti, jiki ya yi saiti yake buƙata. Kafaɗan ta haɗe da kafaɗa, kafaɗa ta haɗe da kafaɗa lokacin duk girman ka ba kowa ne kai ba. Kana gaban Allah ne. Ba maganan kana da kuɗi, ba maganan kana mulki, ba maganan kana kaza nan kana gaban masu mai mulkin masu mulka.
Sama da ƙasa gaba ɗaya mulkinsa ne. Kaga a lokacin nan in ba tsakera ba, ya za a samu wayan suna ihu? Sai dai tsakera wanda bai san Allah ba, wanda bai da tarbiyya, bai taso cikin tarbiyyan ba, sai dai ana musu afuwa saboda irin karance-karancen da ake duka ba a maganan addini, sai dai maganan siyasa. Siyasar kam sun san ta ciki da bai, labarin da aka yau da rana an san shi ciki da bai, labaran da aka yi da safe tun safe zuwa kaza an san shi ciki da bai, amma maganan addini oho. Wasu da kanan dole ne haka za a haɗe a tsaya kan bunyanun marsus. Kamar wasu bulok da aka yi ranjin ɗinsu aka sa igiya suka miƙe, da za ka koma gefe kawai ba abin da haka ne sai dai mutum haka miƙe. To shine tsayawa gaban Allah. Nan gaba ka annaka tarahu. Baka zuwa da lalace laƙwaƙwas laƙwaƙwas laƙwaƙwas. Allah ka miƙe kawai ko baka da lafiya ina ana magana Allah na kira wa ake magana rashin lafiyan ka. Ka jajirce iya ƙarfin ka. Ana gama sallah an sallame ka. Wannan shi ne tsayuwa a sallah, tsayuwar kanta tana buƙatar to an gama wannan gaba ɗaya. Duka abin da ya kawo wannan dogon magana ɗin, shi Annabi Dawudu duwatsu yake saitawa. Duwatsun ne Allah ce su yi tasbihi awwibi ma'ahu. Ku bautawa Allah tare da shi. Mu ko nan kaga muna ne imu imu ne muke bautan Allah tare da junanmu. To duwatsun nan da tsuntsayen nan kai labari na baya ya aka yi ya suke ya suke wannan sun ce to ta yaran mu ala anni. Allah kawai ya bar wa kansa sanin yadda wannan sallah ibada ta Annabi Dawudu da duwatsu. Amma an yi abubuwa a baya. To haka Allah ta ce wala qad ataina Dawuda minna fadla. To sannan ya sake ce ya jibalu awwibi ma'ahu. Ku bautatawa Allah tare da Dawudu, zai yi tasbihi da duwatsun ake tasbihi gaba ɗaya. Kamar yadda yanzu in an yi kabbara harama Allahu akbar gaba ɗaya za a yi Allahu akbar. Ba ka jin wani daga baya Allah wani Allah akbar wani Allah ce Allah wani ran na kai lalace. Duk sanarwa an yi sanarwa kowa ya shirya mu shiga wajen Allah gaba ɗaya da baki ɗaya. Can ka samu ne wani sakarar lokaci yau a rana fatan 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 da gudu fatan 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 ya zai kabbara a baya. Eh wannan kai kaɗai ka ja Allah ya fushi da mu. Ko shugaban ƙasa ya ce mu zo mu gan shi, an je za a gan shi, yayin da za a gan shi ka ce ni na baro takalmi na, bare ɗauko takalmi na. Ka zo daga baya. Balle Allah. Mutane ma qadarullah haqqa qadari. Wal ardu jami'an faqabadathu yawm al qiyamah. Allah Allah ne. To, a bayyana ta ake, ba dole ne a yi ta aje ba, ba a karatu, ba a sallah su dole. Za ka kabbar kafin daidai misali, ka ji yadda kunnenka. Don ko da limanci kake baka sani ba sai dai ka dinga jin ana rutututu a bayanka. Rutututu a bayanka. Yadda liman kana sallah yadda kake ganin sahun nan haka kake ganin sahun ƙarshe, kana jin sautin su. Kana kulawa haka, ai ba kowa ne zai zama liman ba. Da wanda ya tsaya yi wa limancin hidiman ya karanta fiqhu ya karanta shari'a, ba hadisi ba, ba luga ba. Ƙaranci ba ka yi karatu ba, ka karanta muktasar. Ƙaranci tun da ba limamai yanzu an lalace. An samu mai muktasar ce to shi kenan ka yi mana limanci. Ba boko ba. Tunda ba wurin abin nan ne ba za a je, wurin Allah za a je, ba wurin Aristo za a je ba. Ko da Aristo ba ɗan boko ba ne shi. Aristo girke ne. Ya jibalu awwibi ma'ahu.
Watayr da tsuntsaye. Yanzu ya kaga tsuntsaye, ba ga tsuntsaye suna sahu sahu ba? Za ka gansu a sama safati wai kabidda wa yumsikuhunna illa Rahman. To lokacin da kila da Dawudu kira za a zo a bauta wa Allah, za ka ga jerin belbelu, jerin shahuna, wani bare make wani ba, jerin angulaye, jerin mikiyoyi, jerin kurace, jerin kaza, kowanne in ya ce Allahu akbar, kowanne tsuntsu zai ce Allahu akbar. Ba za a yi sululu ba, za ka yanzu akwai wanda zai iya ɗaga nan ba ko Allahu akbar, ko leɓensa bai motsawa. In ya ka lura da masu sallah mu uzari ba sa cewa komai, kuma duk wanda ya kira sunan Allah leɓensa bai motsa ba, ba sunan Allah ya kira ba, wani Allah ya kira. Tunda akwai ba'un a cikin sunan, ba ta karantuwa sai leɓe ya motsa. Kuma ba a ba karatun a ce da zuci, ba karatun bautan Allah da zuci, ba a tasbihi da zuci, zalla zuci ta yi. Dole sai da leɓa, in dai Allah za ka kira sai leɓen ka ya motsa. Mimun za ta zo Allahu akbar, alhamdulillah, alhamdulillah. In ba za ka dinga alhamdulillah da haushe ba, shi bahaushe a galibiyan Hausa ba su da damma. Ba ka gani sai ce zai sallama mai kyau, amma sai ka dai assalamu assalamu alaikum. Assalama. Jama'a, haka yake? Ya yake? In ka sake kai mamma ɗin kake cewa. Saboda ba yarenka ne ba, ba mu da dammomi da yawa. Assalamu, assalamu alaikum. Yace assalamu alaikum. Ga ainun ta zo, ga menene ya zo, amma bai karanta daidai ba. Tunda za ka kira dhamma, la budda min al-ishmam. Dole sai ka ishara da laifi. Assalamu. Dole sai abin da iya abin nan. To saboda haka wa anzalna lahu al-hadid. Muka halitta masa ƙarfi. Kaga abu nawa a layi ɗaya. Farko dai Allah ya yi masa irin wata ɗagawa da ba san adadi. Ko? Na biyu fa, Allah ya huwace masa duwatsu su bautatawa Allah tare da duwatsu. Su wa'annan duwatsun masu hankali ne, suna magana suna kaza, wa in min shay'in illa yusabbihu. Na uku, tsuntsaye maimakon su gan shi su gudu, tahowa wurinsa suke. Tsakaninmu da shi da nisa, sai da abin da Qur'ani ya gutsuro mana. Banda nan wa alan haka ne ko wa alanna lahu, nace dazu nace wa anzalna ke wa alanna lahu alhadid, muka lausasa masa ƙarfi. Kafin Annabi Dawudu ƙarfinsa ya wuce daidai a gasga shi. In ka kai ƙarfin mai ƙarfi sai dai ka ɗasga shi, amma ƙarfinsa ya wuce ƙarfi. Amma ta hanyar Allah ta'ala ya sauƙaƙa masa a ainihin ƙarfi. Kamar yanzu ka kuma ta muna maganar huɗuban Zulƙarnain. To ai duk da Zulƙarnain ne aka ji. Sana'an ƙarfe sana'a ce ta Annabi Dawud. Ko kuma daga cikin waɗanda suka fice a kan ƙarfe a duniya Annabi Dawud. Gashi mayaƙi, gashi annabi, gashi mai bautan Allah. Sai dai mu muna samun akasi, sai ka samu masu ƙarfe yanzu an kira sallah ba sa sallah. To me aka yi? Sana'an ku halacce, sannan ba ku sallah. Sana'an annabawa, sana'o'in nan duka ba walacca ce ba, inda lacca ce sai a ce sai na kawo muku dukkan sana'ar kowanne annabi da ya rayu a duniyan nan, to ba lacca ba ce ba. Yanzu dai ga na Annabi Dawud ku same shi Alannan kaga to ya iya lankwasa ƙarfe, bai san inda ƙarfen yake ba. Ai gala ina ƙarfe yake, ana ake haƙo shi a gonar ku. Yana yi ji labari wai akwai duwatsu masu tsada, in yi je ga dutse mai haske sai ya ɗauka ya sai riƙe min ina tarawa, wai zai je ya sayar. In kai masa tsiya ya ce to ban da kai ba zan biya ma kuɗin hajji ba. Yunwa ta yunwa ya zubar da duwatsu. Ya zubar da su a can. To ba wannan da gaske ne wa'annan dutse, sai dai mu jahilai ne. Ba wani ilimi ne fa wai wanda sai ka karanta kaza za ka gane wannan dutse. Kawai zama cikin duwatsun, zama cikin waɗanda suka san duwatsun, ce wannan dutse kaza ne. Illa an haɗa da wannan ɗan kayan zamanin, ɗan sunsune sunsune zai iya sunsuna maka wannan mai kama da kaza ne. Kayan sunsunan ba sa masa aka yi ba. In an yi kaza ya motsa, in an yi kaza ya ƙi motsa ba, ai a nan ne ake bi ana da ido su zamanin su Annabi Dawud, yayin da ake da basira da ido ake gane dutse. Kamar yanzu ne misalin ka ce in a tara ga yanzu ga naira 500 biyar guda 10, ga 50 50 guda shida, ga 80, ga 1000 guda bakwai, ga 500, ga naira biyar biyar guda kaza, ga 20 20 guda kaza, nawa kenan? Ai ƙarshen da ce makai wawa ne. Ai ba aka saka faɗa min ba. Dubu dubu nawa ne? Sai ce bakwai sai haka ha ha. Sannan wancan kuma nawa ne shi ba. Sannan fasaha ce wannan. An ka zauna ko a nan garin ai an yi sauran mutanen da wanda za a zauna a ce maka me ake saya masa ne, in ka saya masa yanka rake, in ka ce kafin ya gama ce ka ce masa ahu ahu guda 10, taro taro guda biyar, nai nai guda bakwai, wane ne guda bakwai, sai ce ma kaza kenan. Ka je ka gama lissafin ka kuma kaza ɗin yake. Kwakwalwa na aiki. Yanzu ko haka muke dundurundun kaman ƙarafan. In kana so ka gane ƙarfin sai ka sayo kayan sunsunan ƙarfe. Wannan dai gashi ƙarfe ne, sai dai kowanne iri ne uku. To Annabi Dawudu ya san ƙarfin kansa. Sana'a ce wannan ta ainihin mai kyau ta cin halal. Ba annabi ya yabe shi ya ce ainihin mutum ya kasance kamar Annabi Dawudu bai cin abinci sai ta sana'ar hannunsa. In ma ka gyara ƙarfin, wa in ma ka haƙo ƙarfin, wa in ma ka yi menene a ƙarfin, ba wai ƙarfin ne kaɗai ba, noma sana'a ne, kasuwanci sana'a ne, kiyo sana'a ne, to duk wannan sana'ar hannun mutum ne. Bai ci sai sana'ar hannunsa, duk abin da aka kawo sai dai ku tara. Amma shi bai sawa cikinsa sai abin da ya sana'anta da hannunsa. Masu sana'ar hannu kuna dab da samun yadda za ku tsarkaka. Don bai halatta mutum ya zauna ce bai da wata sana'a ta shi. A labudda ina da ita. Arziki kuma na Allah ne. To amma Annabi Dawudu Allah ya sauƙaƙa masa, ya sauƙaƙa, ya lanƙwasa, ya sauƙaƙa ƙarfe, yanzu ana iya lanƙwasa shi. Duk ayin bindan nan sai ka je inda an gama zuba ɗakin, ba kafin a zuba ɗakin an sa katako, an sa katako, su man kusan yi aiki sun gama, a nemo ayon benda. Ya hau kaga yana saƙa ƙarfe irin yadda ake saƙan zana. Ba mun san saƙan zana, mun san saƙan zana, a sa wannan lanƙwasa, a sa wannan lanƙwasa, a kai su ƙarshe su yi bazarzar. To wayannan sai aka yi ɗan yayyanke min soso kuma ka na samu an samu sauƙi ce ina wa cikin buladun haka za a yi musu. An sarƙa wani ta nan, an sarƙa wani ta nan. In ka kalli yadda aka zuba ƙarfen sai ka ce kai, a wannan ko ba a sa kan kare ba ya isa. Shugaban halitta shi kuma ya ce al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan. In ka kalli wannan saƙon za ka ce wallahi ba haka muke ba yau. Eh? In ka kalli wannan ƙarfin wallahi ba haka muke ba tun daga cikin gidajenmu. Tare za a haife ku lastum kal bunyan. Amma bunyanu ku yashuddu ba'dahu ba'dan.
Yanzu sai ka ce to su sahabban manzon Allah da suka wuce ba su ga irin yadda aka sarƙa ƙarfen nan ba suka yi aiki da shi, me ya aka yi haka? Mu yanzu mu muke fahimtar karatu, mu ne muka fi jahiltar karatu. Mu muka fi tsallake karatun, ga karatun mun gani sarai, amma hawa ba ta bar mu wuri. Bari mu dai tsallake wannan. Shine yadda kaga ana sa annabi Zulƙarnaini, ana labarin ga annabi Zulƙarnaini shine wanda mai himma kaza, sarki da yayi kaza, shine wanda ya shirya aka bashi mulki ya tafi yi kaza yi kaza yake yin kaza. Yanzu mun baro shi daga gabacin duniya yana shirye-shiryen zai yi a gabas maso arewa. Sai ka ga annabi Dawudu, kai to ina kake shirin yi? Ba ka je yamma ba, balle gabas din, balle haka yi gabas ta kaza. Gidan kuma baka san lungun gidan duka ba. Ballantana ka iya sarrafa shi, ɗan abin da ka sani in nan ka tosa masa shi. A'a, ka je ka yi karatun ba ka gama karatun ka, kuɗi kake nema da karatun. Ina za a kira ni iftaru sa'imi in je in ci abinci? Zan musu nasiha in an gama. Subhanallahi. Kai ne ya kamata ka iftaru sa'im, ba ka ci iftaru sa'im ba. Ka auna ka gane a Ramadana din a matsayinka na baka da shi, baka da shi, to mutum nawa ka ciyar da shi babu kan nan, don akwai wanda yake ga babu. A ni'mal sabiqati, ku yi aiki kyawawa cikakku. Me aka hana a nan? Shi dai abin da ba ku ce an hana yaudara. A'a, ba yaudara sunansa ba. An hana gishu. Ai aiki na ƙasashi. Sai ka kai wa me yake da suna, sai dai ba ni da mashin amma dai na gani. Ka kai masa suzuƙinka, shikenan ya kunce wannan ƙosa. Ina kunce ƙosan kuncewan wanda ba zai mayar da ita ba. To mu da muna da tattali mun san kiman kayanmu. In ya zuwa wuri wuri sai ya jefar da shi, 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 ya kwance ya cire abin ya yadda shi gefe guda, shi gwani ne. Ya gama goge abin da daga nan imayar in ya tsinci wata ƙosa haka ya sa guru. Hatta in kana sa ido sai ka samu ƙosan da ba taka ba ce ba, ya ɗauka ya sama wuri ya ɗaure shi kenan ya yi. Alhaji, ga wani rami nan ba a sa masa ƙosa ba ce, kai wannan ba sai an sa ba. An sa ko ba sa ba. To su can da suka yi su ba su da hankali ne suka yi ƙofar. Yace shashashu ne. Wannan ba sai an sa shi ba, jaka banka. Washe ɗinka da wanda hauka ce. Ka hauka ka shaƙe shi ko ka je na tsi. Ya gyaru. Ka hauka ta bunga. Duk abun da aka yi ina da manufa. Duniya ma kenan. To amma ba yin mai kyau. Gyaran ba mai kyau. Ba yaya da za a yi sabo. Da ku yi cikakke. Allah na jin na hau na rasa inda na fushi da mutumin da yake sana'a mara kyau. Ko tuwo kike yi, tuwo na sayarwa mara kyau, Allah na fushi da ke. Haka mai sana'ar noma, in ka za ka je ka yi wa mutum noma, ka yi noman mara kyau, ba ciyawa, ba kakkaɓe ciyawa, Allah na fushi da kai. Ya mai feshi wanda kila ya fara ruwa da yawa ya gudu da sauran maganin, ko kuma iwa ne, ko kuma saboda ya kaki ba shi abin da yake so ya daga hancin sama. Duk gaba ɗaya ya feshe, sai ka ga ciyawar ta yi gyangyaɗi, gobe da safe kaga ta farka. Ta suma ne. Allah na fushi da kai mai feshi haka. Sauran sana'o'i ko kuka san kanku. Wannan ala sabilil misali. Wanda zai yi sana'a ba mai kyau ba, Allah na fushi da kai. Annabinsa ce ya ce masa a ni'mal sabiqat. Ku yi aikin cikakku kammalallon, ku aikata kammalallon sulaki. Wa qaddir fi sardi. Sai ka kiyasta Wajen daddatsa shi ƙarfen ɗin. Ai magana za ka tada ayo ka dubi in kana magana da injiniya, ba wai injiniyan mu nan na masallaci kaɗai ba, duk ma wani injiniya zai ce maka zuwa kaza ƙarfe kaza ya zama santimita kaza, wane ne kaza, wane ne kaza, wane ne kaza. Ai saboda haka nan kaza bai fara taɓa maka abu sai ya gaya maka daga kaza zuwa kaza. Yan an ce yanzu sabon injiniya ya zo na masallaci, sai ya kaddara fanka nawa ne, gulob nawa ne, wane ne guda nawa ne, nan nauyin wutar nawa yake ja, wane ne nawa yake ja, har ba ka haushi. Kaje da Allah an ce ka gyara man ɗaukar da zama kana lissafi menene guda nawa ne, menene guda nawa ne, abin da ba a gani. Sai kai ya fi ka gaskiya. Shari'a ce ma wannan, ka duba Annabi Dawudu din sai da aka bashi kiyasta kowanne abu. Wannan faɗinsa santi kaza, wane ne kaza, menene kaza, ni ban san sunayen abubuwan ba, sai ku yi min afuwa. Tsawon shi kaza, kwanan shi kaza, a kwanan ma ga irin abin da ake buƙata wurin kwanan. Sai aka ce Annabi Dawudu qaddir fi sardi. Wannan duka kafin a fara kira. Idan ka aka gyara shi aka yi menene ta inda ana ɗauka ana sawa sai dai kilif. Ka nemi cire shi ba zai ciro ba. Sai dai ka datsa shi. Amma in ka tura shi nan sai dai ka'idar da ya sa masa ta kwance shi. Saboda haka nan wannan sana'an da ake magana sana'a ce dole ne ka tsaya ka koya. Allah ya ji su karan kansu mutane suna magana suna ce malam, na ce masa to mun yi hira da su da wani kwamishina da wani daga cikin gogaggu biyu suka ce to ba da ya kamata a sa sana'a. Sai na ce masu to ku rage ku sa mana na daidai na 'yan sakandare kaza. Ce kai in ana sana'a ba sakandare ba primary certificate, babu digiri certificate. Sana'a ne a zo a zuba, in ka iya ka iya, in baka iya ba baka iya ba. Wannan kana ɓata kanka lokaci ne da lokaci kaza da lokaci kaza. Ce babu, kawai a buɗe ne kawai a zo a kawo kayan aiki a zube ga ma'aikata. A nuna ma ga yadda wannan an zana shi, ga yadda faɗi kaza, wane ne kaza, ka je ka fitar da shi, ga wancan kaza, ga wancan kaza, ka je ka fitar da shi, ga wannan kaza, ga wannan kaza, ka yanka shi. In aka ga abun nan mai isa bai shiga ba, gogewa ne baka yi ba, ka goge, ka goge, ka yi kaza, ai haka. Ke to yanzu ni dai wannan abu yana nema ya fi ƙarfi na, ina so in buɗe, ina so in sai wuri, to sai dai ina yaran da za su yi wannan sana'a. Mutum da kwaninsa yana ƙwambo a ce ka dawo ka zauna cikin waɗanda ba su iya komai ba, ai kaga aiki ne daban. Sai wanda ya isa ne zai ce musu haka. Wanda zai ce ka ganni nan faraf ne, to amma wannan faraf ɗin bai aiki a nan. Da shi da banza duk ɗaya ne, zo mu zauna mu koya. Mu koyi abin a aikace. Ko a can ƙasar su suke musu aiki. Ai ba za ku manta tarihin bajamushin nan ba. Bajamani ne ko? Wanda ya abin da ya kai doctorate degree yana rubuta project ɗinsa ne ma. Yawa ya gari zai dawo gida bai iya komai ba, ce kai harkar na aikin banza ne, ya jefar da komai ya tafi leburanci. Ya tafi kamar irin fantekan nan, ya je zaman shi. Yayyayi har yawa yi gari zai gyara tsoho, zai gyara kaza. Labarin da an rubuta shi da larabci, an rubuta shi da turanci. Na san kafin a yi shi da larabci ma an yi shi da turanci. Kun karanta labarin asalin ci gaban ita Japan. Duk mu ƙyale wannan aiki ne ake buƙata. In imalu fa sayarallahu amalakum. Jama'a ba a ci gaba a miti. A kama hotel na da Nura wanda ya fi tsada, a kai biskit, a kai kayan zoke-zoke, a zauna a ci a tattauna, to an fitar da makaranta kaza. An taɓa fitar da makaranta a hotel? Kuje kuje a fara yi a gari. Da yau ku tafi gari kaza ku yi mitin, jibi ku yi gari kaza ku yi mitin, kuma duk mitin duk da za a yi ɗinkinsa daban. Ba ku shirya za ku taimaki al'umman Annabi Muhammadu ba. In ku za ku taimaki al'umman Annabi Muhammadu, ku fito kawai mai aiki. Mu haɗu a bakin aiki. Sai dai a ce to fito da aiki. To an fito da aikin gudun su ake. Akwai wanda na samu a makarantar nurse. Ya tafi babansa ya ce Ga makaranta ya samu makaranta zai tafi jiha kaza. Karatu ma fa kyauta. Sai baba ya ce Algarkawi ya san boko ne har da zai samu maka makarantar, rabu da wannan makarantar shirme ce, ƙarya ce. Na aka yadda admission ɗin ce na gode. Yanzu ko ka bani admission ba wanda zan ba. Kan ma ka zo wuri na ka ce kana neman admission. Ba kun ce nawa admission ɗin bai da kyau ba. Kuma tsakani da Allah ɗan talakin nan gwamnatin jihar ya shirya babban lecturer ne a cikin makarantar ɗin. Banda ina lecturer ɗan manya ne, yana da alaƙa da mulki. Duk wanda ya samu ya kara ya ce ɗan jihar ne shi kenan. Shi ne ya ce ba ni wannan kawai je in saka shi. Ya ɗauko ya bani je ya cika kaza. Wallahi malam sai ya ce wai ni ba zan iya samun makaranta mai kyau. Allah to Allah ya rufa asiri da bai ce yan Garko ne ba su iya ba. Abin ta ƙare a kaina. Na gode shi. Ya yi adalci, ya cika a gaba. Tun da kanta gaba ka yi gaba da wanda kake gaba da shi kawai shi kare. Amma wannan polytechnic ce lafiyayya malam. Gwamnatin jihar ta ɗauki nauyinsa karatunsa daga nan har a ƙare. Da yake sababbin jihohi ne, da wani hand out, da wani kuɗin menene, da wani kuɗin menene, duka gwamnati za ta biya masa. Kuma amma certificate ɗina bai da kyau. An yi ba certificate ba kai. Ofa ta. Admission ɗina bai da kyau. Tun da ban yi boko ba. Wanda bai boko ba ya samu admission. Wace shi kenan ku je, ni ma na daina samuwa. Lakcarori yan mana ku yi haƙuri, suna zo wurin ku, ku kira su ku ba su. Kada wani ce zai zo yi bani baki. A je babu. Saboda rainin hankali malam. Wanda kai wanda za ka je ka gani sai ka shekara ba ka gan shi ba. Ni kan an jima na ce ina buƙatar san an jima sai ya ma faɗi gaba na ce kai haƙuri ban gano ba. Da ɗan gidan ku nan wannan yaron ka ne je yi kaza je kaza shi ke bai samu kaza ba kaji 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 kaji. Ki to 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 shi kenan mana ai an gama ai an gama. Da zan zo ce a me zai kawo ka? Kai ko sai ka shekara kana bin shi. A ni'mal sabiqati wa qaddir fi sayri wa amalu salihan. Kaga nan kenan ba Dawudu ne shi kaɗai ba, da shi da mabiyansa gaba da yan kaji annabi da mabiyansa dukkan su masu ayyuka ne na gari, ba mayaudara a cikinsu, babu masu ɗinkin kasuwa a cikinsu, har da wani ɗinki na kasuwa, har da wani faskare na menene shi ba sai a yi guma-guma a ɗan ɓaɓɓare wancan a ɓoye guma-guma a ciki, an jima a sake nemo shi. Noma na yaudara. Walaƙad mananna ala abdina wa rasulina Dawudu alaihi salatu wassalam. Kalace tabbas mun yi kyauta wa bawa mu jaka da mu Dawud. Banda irin naci da yake da shi da irin ƙoƙari da yake da ba za ka manta ba, yana daga cikin dakarun Talutu. Mayaƙi ne bi ma'anar kalima da daɗewa tun kafin haka a cikin yaƙin Allah ta'ala ya bashi annabta. Za ka ji jahilan na je to ai wannan soja ne me ya iya in ba yaƙi ba. Ba wanda ya ɓata ƙasar na sai sojoji guda, soja guda ɗaya da alƙali guda ɗaya. Ya Allah sarki, shi soja ka samu tarihi ga annabi Dawud ya ishe ka fariya. Daga sojan ya ga sojan ba za ta kai ba, an gama yaƙi an gama yaƙi, ce to zan koma in taimake yan uwana in karanta da su. To ai ga mukamin ka ya kusa fitowa, ka kusa ka zama kaza, kai ce a ƙyale su ba na so. Ya tarkato ya ce ku zo mu zauna mu koyi addini, ku zo mu kai ku a isar da addini ko ina. Kamar ɗan uwana ne Alhaji Alhaji kan Alhaji Ali, ya Allah ka bashi ladan shi. Sai da ya gama bokonsa ya karaɗe duniyan nan, ko da dai bai gama duniya ba, amma dai cibiyoyin da ake tinƙaho da su Ingila, China, America ba inda bai hau ba. Da ya yi ritaya sai buɗe makarantar allo.
Ina mai soke makarantar allo kai kuma? Mai kun kai ne yanzu da ka sauka ka je ka buɗe makarantar allo. Ka ebo almajiran ƙauyen ku, talakawan ƙauyen ku, ta kala gari. Tana nan makarantar duk da dai ka san sharrin abu, za ka fara abu da alheri. ‘Ya'yanka da na kusa da kai su ba wannan suke nema ba, kuɗi suke nema. Sannan na makarantar bainal mauti wal hayati, amma dai tana gurzawa. Amma asalin ta makarantar ko me za ta zama wannan makarantar, na gaya maka makarantar allo ce. Kuma bai mutu ba sai da ya gama haddata a makarantar. To, ha abokin su son ga akwai wanda aka haddata shi abokin son ga nan gidan ya hadda. To, in ma misali na faɗi wani na ce to wannan fa in ya mata ya dinga kawo maganganu abin da akwai da abin da babu, to wannan akwai. Don ga wannan abokin shi nan yayi hadda. Ta kaga duniya ta yi masa ƙarshe, ya masa kyau. Daga can daga hidiman duniya ka dawo hidiman lahira. Wasa wasa ɗan talukin nan daga ni sai Allah sai shi ya kira ni. Dama muka je da muka je Saudiya muka ga juna aka gaisa da juna, kowa ya san kowa muka wasa. Kowa ya kama gaban shi. Je nemo ni duk inda nake lungun da nake tsakan dare kira wani cewa ne. Muka fito daga cikin Ka'aba muka koma gefe muka hau kan wani dakali. Yace mu koma bautan Allah. Ni na shirya zan koma bautan Allah. Lokacin mun san me yake nufi ba. Ya ba aiki zai koma bautan Allah. Zai koma karantar da Alƙur'ani da karantar da sunnan manzon Allah ya daidai gurgurdan. Kuma ya ce malam mu rabu da manyan nan aikin banza ne, ka tara manyan mutane aikin banza ne, mu koma ga yara. Yaran ya fara da su. Wannan su ji daɗin karatu su kwaso ‘ya'yansu su kawo masa, wancan su ji daɗin karatu su kwaso ‘ya'yansu su kawo masa a haka. Allah ta'ala dai ka ji gan shi, ka rufa masa asiri wa kurakuransa daidai inda ya daidai Allah ta'ala ka ba shi ladan abu, Allah ka yafe masa. Abokin tafi ni kan ɗan uwana ne. Dangin sa musu mutuwa amma ba su aka nuni aka mutu. Saboda auren aiki a fagen aiki abokin aiki ne. Idan kana nan wani lokaci zan tashi daga gida zan zauna a gidan shi. Zan tashi daga gida wajen 12 ƙarfe 1. Zan tar da shi a cikin lambu ya sa ɗan teburi. Yana zaune haka ga fitilu ko ina. In ka duba plan ɗin masallaci, plan ɗin asibitin nan ne akan teburi. Wannan asibitin ne. Malam, plan ɗin ne akan teburi sai da i gama tsara musu dukkan komai tukuna. Wani sanda ya ce akwai gyara a cire kaza daga nan a mai da shi kaza, a ɗauke kaza a mai da shi kaza. To kai ma me ka sani ma tukuna me ma ka iya? Duk asibiti da ka sani a garin nan sai dai wanda Allah bai kaddaro ba, ba asibitin da bai shiga ba ya karɓo tsarin su. Zan faɗi guda ɗaya kawai har wancan sai da ya ɗauko tsarin su. Sai dai ce Allah ya kansa. Wa atainahu Dawudu fadlan min al-ilmi an-nafi. Falalan ilimi mai amfani ba ilimin sauka ba. Ka sauke ka gama to daga nan sai me amfanin ka anguwan ku? Ka yi saukan takardun mai na amfani wanda gudunmawa kake bayarwa anguwan ku? Al'umman Annabi Muhammadu da me suke amfana da kai? Wal amal salih ga aiki mai kyau, ingantaccen aiki. Ka ganin ana magana ingantacce, magana fi sabilillahi ma bata taso ba tukuna. Aikin Annabi da ingantacce ne. Yau ka dubi har yanzu jikokinsa ai ba sa yadda abu mara kyau ya bullo daga ƙasarsu. Ko? Duk wani abu kaɗan yanzu ka duba gwanjon su fa muke samu gwanjo. A wayi gari da ka sa sabo wanda ka sa gwanjo. Sai Allah wadare da wa'innan zukata. Shi zai je a yi masa oda wannan abu za a yi maka shi a 50,000 50,000 zai ce to zai iya yiwa a 5,000. Eh amma fa za a rage abubuwa yake ba komai a yi shi iri ɗaya. Sai a yi abun nan 5,000 5,000 ya kawo shi ya sayar ya sa kuɗin aljihu ta murna.
Ai ko ga shi nan ka kashe ƙasanka, arne ya fi ka. Kana 50,000 ne, in kana saya ka saya, in ba ka saya in ajiye kaya nan mai da shi gida na rufe. Me kuɗi na yi asara kuɗi ban yi asara kuɗi ban Allah kai mu da ni na noma abin da zan ci kuma kaya na riba da riba. Amma a ce komai ai mara kyau, komai shaf shaf, komai shaf shaf, komai shaf shaf, gashi nan ba ma zuwa ko ina. Saboda haka nan mun ba shi ilimi mai fadlan min al-ilmi an-nafi'i wal amal as-salih. Wan na'im ad-diniyyati wan ni'am ad-diniyya. Mun ba su ni'iman addini, addini ni'ima ne. Yanzu ku duba ko yadda muke zaune a masallacin nan, ba mu san ma azumi muke ba azumi muke ba, yanzu ƙarfe nawa wane ne, sai dai in ka fita mun ban sake ku da ruwa ka fita ƙarshen ta wani sallah kan hanya. Idan ya dinga yin fushi. Fito ba kai ka sha ni'iman ba, ka sha Allah kwadar. Yanzu muna zaune ina malam, duk mafi mai imani da Allah, mai imani da ranar ƙarshe, wallahi malam bai san a ce za a tashi. Kamar a ce to a ɗan ƙara nan, wai shi wannan tafsiri ba a fara shi to kafi, eh to domin ba a ƙara shi kaza, ba a ƙara shi kaza. In ka lura wuri ya guri, in kai kana da lokaci wani bai da shi. Wanne amid diniyati wa dunyawiyyati da ni'imar duniya. Wa min ni'amihi alaihi, daga ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa annabi Dawud. Ma khassahu bihi, abun da ya keɓe shi da shi, min amrihi ta'ala jamadati kal jibali wal hayawanati min at-tuyuri an taquba ma'ahu wa turajja at-tasbiha bihamdi rabbiha mujawibatan lahu. Wannan ni'ima, wato daɗin ni'ima yadda wanda ya karanta addinin musulunci, ko da a ce baka ce a zo a yi kabbar harama ka ji ta ta zo cas, wannan sai kai kaman ka tashi sama. Allahu akbar gaba ɗaya, ba wani makararre, ba wani gaba. Ka riga ka sanar, ka gama karatu, za ka na ruku'u, Allahu akbar, kana gabawa ka ji su sun taho ras a bayanka. Ba wannan ma ka je makare da abin da me isa aka ce mai zuwa sallah da lalaci munafiki ne. Duk wanda ke zuwa masallaci jikinsa a mace munafiki ne. Alama ce ta munafunci, kai training ka cire wa kanka wannan lalaci. Kar ka mutu da shi. Lalace ne. Ban ji ba? Ai mala Allah dai sauƙaƙe wa rashin ana akwai nan canki ne yau da Shehu ba a nan da ina nan da zai ce maka ce malamu abin da suka nuna mana kenan. Littattafan mun yadda ba bambanci, amma mu ma mun fi jin daɗin wannan. Ka duba fa wannan fareti da kake gani fa soja na yi, Ingila ta kawo, kowa Faransa ta kawo, malam a musulunci aka same shi, ba a san a yi sahu banga-banga formation ba sai da zuwan musulunci. Yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Ba gani ko fareti suke sai ka koma gefe kana kallo. Abin ya baka shawa. Ba wanda zai ƙara kafa ɗaya. Mu ko da zaka ce ko za sai kun tafi kwata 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 kwata. Malam Bello ba sa na yi ce kai malam in haka ne akwai aiki. In haka ne akwai aiki. Kar ka kafi jin daɗin sallar. Ta fi baka annashuwa, ta fi baka ƙarfin rai, ta fi baka daga sallar nan baka ƙya wuce aiki ba. Daidai misali tsaka-tsaki, kada a tsakalkale, kada a kuwa baya. Wato ga shi dai ka duba fa'il annabi Dawud, ya subhanallah, abinda Allah ke bai da shi na umartan Allah Tabaraka wa ta'ala sandararrun abubuwa. Kaga sandararrun abubuwa ai ba wanda ya san adadin su, suna da yawa.
Kamar irin su duwatsu fa aka umarta. Dabbobi. Sai ya ce ɗauro kawai dabbobi, kaga dabbobin da zakuna, kirkece, kannuka, hasbiyoyi, wane ne wane ne, dukkan minar tuyuri Allah ya karkato da su. Wa anta uba ma'ahu, ta zo ta bauta Allah tare da shi. To an ba ne yayi, amma dai shine bautan ai. Ta uba ta koma ga Allah, to awwi ba ai duk ba bambanci. Saboda haka nan a samu abin da ya faɗi za a faɗi. Inda zai ce subhanallahi gaba ɗaya haka za su tashi da sauti ɗaya da menene ɗaya, sai ka ga ta tafi ta tsaya a sama. Alhamdulillahi haka za su tashi su yi. Saboda daɗin wannan sautin fa da irin wannan tsarin bautar Allah, gobe kiyama in aka je wajen ganin Allah sai an roƙi Dawudu ya zo yi tasbihi. Na shiga zai ko kai ba ka so ka ji? Ina duwatsu duwatsun nan nashi kasu duk akwai su a can, menene ya za a yi da Allah ta ce Dawudu shi rabbai ka sare za ka yi tasbihi su ce ya Allah murya ta ƙare. Ai da mutu yanzu ba ni ne kamar da bai ce nunka maka ita kai zo ka yi. An ce in ya fasa tasbihi hatta mala'ikan da ke rubutu sai ya tsaya daga rubutu. Yanzu kan mala'ika na rashi da kai. Ya ma san an yi ka akan aikin da aka sashi, to gaba ɗayan ya zo ya fara tasbihi, abubuwa suka fara amsawa, aljannan ta fara amsawa, su aka dinga tafiya tare tare tare. Kamar a ce ka a bari a ci gaba da yi. Ta ce to ya isa aka dawo kuma inda kai. Ina Kabiru abun ne kada ka sai da mamare ma kowa ya au sai da ji ko nema ina da abin nan kai awwal ka tana da abun ɗauka. Ya Allah, in aka tashe ni gobe kiyama, in Allah ka bani aljanna, Allah ka bani aljanna da ka me ya suna abun da kake ɗauka da shi? Ya kyamara ka koyi wayan ka. Sai ce Allah ka kai ni lahira da wayanka. Me za ka yi da wannan waya? Ce ina son ɗauki sautin da in ajiye in dinga ji. Don an ce min sautin da daɗi. Ya haka fiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladdu al-a'yun. Ma wa turajji'a haka suke maimaita tasbihin tare da shi. Bihamdihi wa bihamdi rabbiha mujawibatan lahu. Me yasa in ka aka doso aka sako aikin Allah zai hankali mai kan kai ga jana labbaik Allahumma labbaik labbaik, haba za ka ji kaga tsuntsaye na tashi a sama da yake su ma yanke mana sun ki hada ko kuma aka sako kiran sallah Allahu akbar Allahu akbar, sai ka ga fara kowa zai tafi sallah sai jaki jaki lokaci da kwanciya. Subhanallah, tsuntsu ma ya san sunan Allah. Ballantana wancan sunaye da aka sa su, tsuntsayen da aka sa su, gine-ginen da aka sa su. Wal hayawanati min at-tuyur an tu'awwiba ma'ahu wa turajji at-tasbiha bihamdi rabbiha mujawibatan lahu. Wa fi hadha awanna min an-ni'mati, akwai ni'ima alai. Allah ya taimaki Annabi Dawud, Allah ya yi baiwa wa Annabi Dawud inda ake masa da'a har duwatsu da dabbobi. An kana zalika min khasa'isihi, wannan ya kasance daga keɓe shi da Allah ta'ala, keɓance keɓance ce yadda aka keɓe shi da shi, allati lam takun li ahadin qablahu, ba wani annabi da ya samu wannan kafinsa wala ba'dahu. Wa anna zalika yakunu munhidan lahu, wannan zai kasance ya zaburar da shi To malam, ko kana sallah ka je ka ce Allahu akbar, can wani ce Allahu akbar, akbar. Wannan kuma rigigibi ya je ya zauna. Malam, kai ba za ka ji daɗin sallar ba. Amma ka ji kawai kana sallah da mutane. Allahu akbar sun taho da shi a jere, ba rige suke wa juna ba, sun taso sun ajiye maka shi rab. Lokacin nan ka fara cewa Allah subhanaka Allahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfir, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Ko ka daga ka tafi sujada, ka yi tsufa, ka yi sujada, Allahu akbar akan duga-dugan Ubangiji. Can ka ji mabiyan ka su ma gaba ɗaya suka biyo ka, babu wanda ya ja baya, Allahu akbar gaba ɗaya ga kuna a kai. Kaga subhanaka Allahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfir, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Ai sallar ba za a so ta kare ba. Allahu akbar, ka dawo ka zauna, ka ji su ma sun yi Allahu akbar gaba ɗaya. Kaza ka ce rabbi gifirli warhamni warzuqni warzuqni wa qawwini wajbirni. Ko da rabbi gifirli in kinta a ce da zai za a samu ko rabbi gifirli, rabbi gifirli, rabbi gifirli. Ga ka kana zaune a gaban Allah. Inda duk masallacin da ka shiga ba a irin wannan sallan ba, ai ka ji kaman ka je ka sake. Allahu akbar, Allahu akbar, Rabbana, Allahu akbar, Allahu akbar. An gama sallah. Ya haka kuke sallah? To ba komai. Sai ka nemi inda ake sallah ka dinga sallah wani. Saboda haka nan wannan tasbihin da suke tare da shi ɗin nan ainihin ya kona munhidan lahu, na daɗa ƙara masa ƙarfi. Ba ka jin me suke da suna? Inda yi zala na wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi shiru, ce kai kabbiru. To ba annashuwa. Amma kanta ya mulmulo magana, ya mulmulo magana, ya tattaro magana, ya tattaro magana, amma ba irin nasu can. In ya zo kafin ya ajiye ta taro ya masa kambara, to za ga ya sake ninnin kota. A lokacin bai tsoron kowa. Sai dai an yi wa'azin zuwa gida ya gagara. Daga nan kauce umra. Daga tafsiri yana ta zai je wannan tafsiri akwai abin da zai biyo baya. To na tafi umra. Ya zama kacan. Domin wannan gina gaba, amma dai ba ana son yin wancan ɗin ya yi ya wuce iyaka ba, kada wani ce to zai zo ya dinga yi mana kabbara. A'a, mu ana ganewa ne. Wa anna zalika yakunu munhidan lahu wa li ghairihi, yana ma zaburar da waninsa ala tasbihi. Ko da an samu irin wannan ɗan kurmin ya zo ya zauna a tsakiya ko da sauran saka, wannan ya ce Allahu akbar, wannan ya ce Allahu akbar, shi ma za ka ji yayi. Abin a ce a kawo Ibrahim, a kawo Abubakar, su sa shi a tsakiya. Sai Ibrahim ba san garin su ba, Abubakar ɗin ma ba san garin su ba, amma dai waɗannan suka saka a tsakiya, ko matacce ne kai za ka yi rai. Za ka fara ɗan murƙusu su. Sai dai kullum ana ɗan taka musu burki, to ku daina ɗaga murya da yawa, ku yi ta daidai misali, ku yi ta kaɗan daidai misali, ta inda muryan ta zama daidai da irin yadda yan uwanku. Tare tare ake son tafiya, ba kai naka daban ba. Ana bukatan tafiya tare tare. Yadullahi ma'al jama'a, man shadda shadda fi nar. Kowa ya kabbara ba kai kabbara ba, kai taka daga baya kana wuta. Kafin kowa ya tashi fuska ya taka shazzasta. Ko me yake da sunan, wa anna dhalika yakunu munhidan lahu wa li ghayrihi ala tasbih. Idza ra'aw hadhihi al-jama'at, in yaga jamadat, in yaga wa'annan sandararru, wal hayawanat tatajawabu bi tasbihi rabbiha. Tana furta ba da ansar tasbihin ubangijinta tabaraka wa ta'ala, wa tamjidihi wa takbirihi wa tahmidihi.
Kana zalika mimma yuhiju ala dhikrillahi ta'ala. Wannan zai ƙara yunƙurar da sa ƙaimi karshashin ambaton Allah. Ko gaje ko ɗan wani ɗan ƙaramin ciwo kake yi ka ji ana irin waɗannan kabbaran iri da ana menene, to za ka ji malam ka warware. Wa minha anna zalika kama qala kathirun min al-ulama. Daga ciki cewar wannan lamari na Sule na Dawudu, kama qala kathirun min al-ulama, kaman yadda da dama malamai suka ce annahu taraban bi sauti Dawud. Su tsuntsayen, su duwatsun suna annashuwa ne ta tsari da sautin Dawud. Fa inna Allah ta'ala qad a'tahu, Allah ya bashi min husni sauti ma faqa bihi ghaira, wanda ya wuce wurinsa. Wa kana idza rajja at-tasbih, idan ya maimaita tasbihi wat tahlil wat tamjid imama bidhalika sauti ar-rakhim ash-shaji al-mutrib, tafsa mai tayar da hankali, mai ratsa jiki, mai sa annashuwa. Taraba kullu man sami'a, duk wanda ya ji sai yayi annashuwa. Min al-insi wal jinni hatta at-tuyur wal jibal. Kaga kenan ashe masallacin nan nasa Allah kawai ya san halittun da ke haɗuwa a wurin din. Wa sabbahat bihamdi rabbiha. Wa minha, daga ciki, annahu la'allahu liyahsula lahu ajru tasbihiha. Annahu Allah ta'ala ya bashi wannan don zai yiwu ya samu ladan tasbihinsu. Man dalla ala khairi falahu ajru fa'ili. To duk wanda ya aiki da abun nan ɗinsa bayan abba kuwa nashi, Allah zai ninka masa lada. Yasa aka ce ai ma daga cikin a shari'ar musulunci, idan kana daji ka ƙwalla kiran sallah mai kyau bayan alwalanka, kai iqama, kai sallah, to mala'iku za su sako daga sama kinkima kinkima kamar duwatsu. Da duk sauran ƙwaron da ke dajin nan da halittar da ke dajin nan sai sallah a bayanka. In ka ce ghairil maghdubi alaihim wala dallin, da aka su ce amin. Ka san da haka, kai imani da haka, musamman kai mai kiyo. Mai kiyo, manomi, masunci ma galiba ne sukan ware, amma dai galiba ne masunta sukan yi guru. Ko sai na ruwa, sai na ruwa makiyayi wani yanzu ko da yanzu ma kiwon shi ma kansa dole ya da guru. Kuna kallon juna daga nesa da juna, kuna kallon wayoyi na tafiyar da su. Li'annahu sababu zalika, don shi ne dalilin wannan, wa tasbihu taba'an lahu. Wa min fadlihi, daga falalar da Allah ta'ala fifita Dawud alaihi, an alana lahu alhadid, ya lausasa masa ƙarfi. Liya'mala ad-duru as-sabiqati, don ya dinga sulkuna cikakku. Ana har yanzu ana cewa ai ilimin bullet proof na cikin zuriyarsa. Har yanzu ilimin a ce maka je a sako abu a sa sulke, kaga an dankara masa dutse mana, sai dai kaga wutar ta yi taya kamar ta wanke shi. Kaga kunkuru na yi wa kanka. Ka jefe shi da dutse, dutsen ya tarwatse. Kaga ya gangaro, to sai dai takawa da kafa. Shi zai je ba. Rami rami bai tare shi. In ka kuskura ka shiga ƙarƙashin cikin rami, shi haka rusa wurin da kai a ciki. Na kunkurun. Yawwa, an ka je irin wannan kunkurun ka jefe shi da dutse, ka ga yayi ta ya kawai ya sake wa kanka. Ai to sai kai na ƴaƴan Hausawa irin su Igala, ainihin ƙafa me na ci ban baki ba. In akwai ke faɗi, to in ku babu fitar da ni. Yau biya ni abinci da.
To daga nan me yake da suna allamahu ta'ala kayfiyata san'atihi bi an yuqaddirahu, ma'ana ya kiyasta tsawo da kaurin fissardi, ay yuqaddiru halaka, ya kaddara halaka fa'inta da tsawonta zoben, wa yasna'uhu, ya bubbuga shi ya gama kadhalika, thumma yudkhiluhu ba yudkhilu ba'dahu ba'dan. قال تعالى وعلمناه صنعة لبوس لكم. Haka muka sanar da shi sana'an abun sawa gare ku mai maganin yaƙi. Lituhsinakum min ba'sikum. Don wannan rigan, wannan abun ya kare ku a wurin yaƙin. Qala antum shakiru Allahumma shakarna. Walamma zakara mamtanna bihi, lokacin da ya ambato abubuwan da ya goranta wa Sulaimanu da shi alaihi wa ala alihi da iyalansa, aka umarce su da yin gaskiya, yin abubuwa masu gaskiya, masu aminci. Su zuriyarsa gaba ɗaya kiran da'awan da ke duk da'awan da ke kada a yi da'awa akan ƙarya. In dai kira ne zuwa ga addinin Allah, to mu tsaya akan gaskiya, ita ce kaɗai za ta fitar da mu. Mu tsaya akan gaskiya, to Allah zai kawo mana taimako. Gaskiya a sana'a, gaskiya a alƙawalla, gaskiya a nome-nome, a ƙodago za a ce, gaskiya a leburanci, gaskiya a kasuwanci, gaskiya a amana an ka ɗauka aka baka, to in an yi haka za a ce nasara irin ta Dawudu. In ku ba haka ba, nan za mu zauna. Sai ka ga wanda ya iya sana'an Allah ya tsine masa, shi kuma ba zai iya zama ma yi sana'an ba. Ba zai ce da kansa ba, zai ci bashin wannan. Insha Allah za a ba ku wannan. Wannan ma ka kawai za a ba ku. Kila sai an je wajen ɗinke-ɗinken ƙarshen sallar nan. Wani ya tara ɗinkin, ya tara ɗinkin, ya tara bacci, sai kafa mai na ci ban baki ba. To sauran tambayar tambayi igala fasara. Amarahu bi shukrihi, ya umarce shi da gode masa, wa an ya'malu salihan, su yi ayyuka masu kyau, amintattun sana'o'in duk da su yi shi mai kyau. Wai rakibu yau ko shayi kake, ya kamata shayin ka ya zama daban. Buga ka zana kullum ruwan bunu, kullum ruwan bunu, kullum ruwan bunu. Ya kamata in ka je duk inda ka je a duniya kana bincike ina kayan shayin gari kaza, ina kayan shayin gari kaza. Ka zo ka zanna, in an haɗa wannan da wannan me zai baka, ina na wuri kaza, ina da gashin dai. Gaisuwa da zai. Wa yuraqibullah ta'ala, su kiyayi Allah Tabaraka wa ta'ala fihi bi islahihi wa hifzihi, da tsarewansa min al-mufsidati, fa innahu basirun bi amalikum bi amalihi, muttali'un alayhi alaiha, la yakhfa alayhi minha shay. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.